Ramadan, watan bautan Allah.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, bayan sallama ta addinin musulunci, ina mana maraba da sake saduwa a wannan shiri inda muke karanto wani sashe na tarihin mutum bakwai daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka fi kowa yawan riwaya. A darasinmu da ya gabata, in ba a manta ba, mun tike ne akan tarihin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wato matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, uwar muminai. Mun ji abin da ya shafi rayuwanta tun haihuwa, da abin da ya shafi aurenta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da abin da ya shafi falalolin da Allah ya mata, da kuma abin da ya shafi matsayin da ta samu na ilimi da shaidar da ta samu daga sahabbai har zuwa tabi'ai, da kuma abin da take samu na lada har zuwa yau, har zuwa tashin alkiyama, sakamakon abin da ta bari na gadon ilimi wanda ta gado daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ji abin da ya shafi matsayin wanda yake son ta yana son abin da Annabi yake so ne, wanda ke kuma kinta yana kin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. Saboda haka ya yi baram-baram, ya yi hannun riga tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ji abin da ya shafi rasuwanta da abin da Abdullahi dan Abbas yake mata albishir da shi a lokacin da ta zo rasuwa. Wannan wato shine abin da ya shafi darasinmu da ya gabata. A wannan darasin kuwa za mu ji tarihi ne na ɗaya daga cikin wato manya-manyan malaman musulunci waɗanda ake musu laƙabi da kogi sakamakon yawan ilimi, waɗanda suka samu falala ta zama sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka samu falala ta zama cikin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka samu falala ta tara ilimi da aiki da shi da kuma karantar da al'umma. Wannan sahabin shine Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda da shi da mahaifinsa Al-Abbas. Abdullahi ɗan Abbas sunan shi Abdullah, mahaifinsa shine Al-Abbas, wanda ɗan uwa ne ga mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ɗa ga Abdulmuttalib, wanda shi Al-Abbas kenan baffa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan Abdullahi ɗan Abbas kuma ɗansa ne. Kenan Abdullahi ɗan Abbas da Annabi sallallahu alaihi wasallam ‘ya'yan wa da ƙani ne. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, alkunyansa shine Abul Abbas, wato baban Abbas. Wannan shine alkunyansa. Ana mishi laƙabi da habrul umma, wato malamin al'umma. Malami ne wanda yake da tarin ilimi a cikin wannan al'umman. Kalmar habr idan aka itilaƙin shi ga mutum ana nufin malami wanda yake da karatu. Akan yi mishi laƙabi da albahar, wato kogi, saboda yawan iliminsa. Tamkar ana ce maka ne yadda za ka je kogi ka sha ruwa iya shanka, amma ba za ka ragi wannan kogin da komai ba saboda yawan abin da ke ciki na ruwa. To kamar ana ce maka haka nan Abdullahi ɗan Abbas yake a ilimi, inda za ka je gaban shi da wata buƙata ta ilimi, to za ka samu abin da kake so har da ƙari, kuma za ka tafi ka bar shi da abin da baka sani ba wanda wato ya wuce a ƙirga. Abdullahi dan Abbas an haife shi a garin Makka tun wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wato cikin sha'ab na Banu Hashim tare da iyalansa. A lokacin nan da aka kuntata musu sakamakon sun ce za su bauta wa Allah shi kadai, Qurayshawa da kafiran Makka suka taru akan kuntata musu. Wannan sakamakon haka yasa Annabi ya killace a sha'ab na Banu Hashim. To a wannan lokacin aka haifi Abdullahi dan Abbas. Mahaifiyarsa ita ce Lubaba al-Kubra kenan, al-Hilaliya bintul Harith. An haifi Abdullahi dan Abbas a Makka, amma bai yi hijira ba a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira zuwa Madina, sai dai a lokacin Fathu Makka. Kenan a shekaran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe Makka da yaƙi, a wannan lokacin Abdullahi dan Abbas ya yi hijira da shi da mahaifinsa, amma tun kafin lokacin ya kasance musulmi. Saboda an ruwaito daga gare shi yana cewa, da ni da mahaifiyata mun kasance cikin mustad'afin, wato masu rauni waɗanda ba su da galihu sakamakon sun ce sai Allah za su bautawa. Wannan magana tashi take nuna cewa sun musulunta tun kafin lokacin nan, amma kuma suna nan a cikin garin Makka suna cikin waɗanda ake takurawa sakamakon musuluntansu. Ya yi hijira zuwa Madina duk a lokacin yana ɗan ƙarami. Ya rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam dukka a shekarun da bai kai na balaga ba, amma duk da haka ya ruwaito hadisai masu yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ruwaito ilimi mai ɗumbin yawa. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, a lokacin da ya kasance wato a Makka, ya kasance yakan shiga zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye ba tare da wani shamaki ba, saboda gwaggon shi Maimuna tana auren Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yakan shiga har ya kwana a gidan. Da haka ya zama kusancin shiga Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan kusanci na jini ya ƙaru, ta yadda yana samun dama na sanin abubuwa tun yana ɗan ƙanƙanin yaro. Kenan duk abin da za a gaya maka game da ɗabi'a da kyan ladabi da biyayya da tarbiyya da aƙida mai kyau da sanin addini da yawan ilimi na Abdullahi ɗan Abbas, kenan ba za ka yi mamaki ba, saboda ga gidan da ya taso, ga inda yake. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaito ilimi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda malamai suna ƙiyasta abin da ya ruwaito na hadisai da cewa ya kai hadisi 1660. Cikin waɗannan hadisan akwai guda 75 wanda Imamul Bukhari da Muslim sun yi ittifaƙin fitar da shi a cikin littattafansu, wato Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Sannan wato shi kuma Imamul Bukhari ya kaɗaita da guda 120 ko da biyar, shi kuma Imamu Muslim ya kaɗaita da guda 9. Wannan abin da Abdullahi ɗan Abbas ya ruwaito kenan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda watakila ba mu ji su ba. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, yana da falaloli masu yawa. Daga cikin falalolin Abdullahi ɗan Abbas, bayan kasancewan shi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kenan ya samu falala da kasancewan shi sahabi, domin dukkan ayoyin da suka zo suna bayani game da falalan sahabbai, Abdullahi ɗan Abbas yana ciki. Hakanan dukkan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani game da falalan sahabbai, Abdullahi ɗan Abbas yana ciki. Misali irin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kamar yadda Abu Sa'idin Al-Khudri ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato akwai lokacin da za a yi wasu mutane su fita yaƙi, sai a tambaye su, shin a cikinku akwai wanda ya taɓa abutan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Idan aka ce e, a wannan lokacin sai Allah ya ba su nasara akan waɗanda suka fita yaƙa. Kaga kenan wannan yana nuna falalan sahabbai. Akwai lokacin da kuma Annabi ya ce za su fita yaƙi, a ce cikinku Akwai wanda ya abuci annabi? In an ce babu, to akwai wanda ya abuci wanda ya taɓa ganin annabi sallallahu alaihi wasallam? Kenan ba ma annabin ba, wanda ya taɓa ganin sahabin annabi, sai a ce e, su ma sai a taimake su. Hakanan za a zo lokacin da wanda ya taɓa ganin wanda ya taɓa ganin sahabi ma sai a taimaki al'umma a sakamakon kasancewan shi a cikin runduna. To ina kuma ga shi sahabin da shi ne ya ga annabi, shi ne ya yi sallah a bayan annabi sallallahu alaihi wasallama har annabi ya koma ga Allah. A yau idan kai sallah a bayan liman, abin da ake maka fata shine da liman ya ce ya karanta Fatiha, ya ce ghairil ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kace amin, ana fatan Allah ya gafarta maka zunubanka. To ina kuma ga wanda limamin shi annabi ne sallallahu alaihi wasallam? Kaga wannan ba a kwatantawa, babu yadda za a yi wani daga bayansu ya kai matsayin da suka kai.
شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Yana daga cikin falaloli na Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, wato bayan kasancewan shi sahabi kuma kasancewan shi ɗaya daga cikin iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa ahlul baitin shi su ne waɗanda aka haramta wa cin sadaka, wanda daga cikinsu akwai wato zurriyan annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda su ne su sayyidina wato Nana Fatima da 'ya'yan da ta haifa. Sannan akwai baffanin annabi sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yansu waɗanda suka kasance musulmai daga cikinsu, kaman Al-Abbas da 'ya'yan shi Abdullahi dan Abbas da Alfadl Ibnu Abbas da sauransu. Hakanan cikin baffanin shi akwai waɗanda ba su musulunta ba amma 'ya'yansu sun musulunta, irin su Sayyidina Aliyu da Ja'far wato ɗan uwansa da sauransu. Waɗannan tare da matan annabi sallallahu alaihi wasallam su ne ahlul baiti, da waɗansu wato waɗanda bayani zai zo watakila a kansu a wani lokaci na musamman. Saboda haka wato Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, yana daga cikin ahlul baiti waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana falalansu a hadithai mabambanta. Daga ciki akwai hadithin Wasila ibn al-Asqa, inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya zaɓi Kinana daga 'ya'yan wato annabi Ismail, sannan daga cikin 'ya'yan Kinana ya zaɓi wato Qurayshawa, daga cikin Qurayshawa ya zaɓi ƙabilar Banu Hashim, daga cikin Banu Hashim ya zaɓi annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake nuna cewa su ƙabilan Banu Hashim wanda Abdullahi ɗan Abbas yana ciki, wato sun samu daraja da falala da ɗaukaka, kasancewansu su ne ake lissafawa daga cikin wato ahlul baiti, ma'ana waɗanda suka kasance muminai daga cikinsu. Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawari na tsarkake dukkan wanda yake iyali wato daga cikin iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana muminai daga cikin ahlul baiti waɗanda kenan suke da dangantaka da annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Allah yake cewa inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira, wanda Abdullahi dan Abbas yana ciki. Bayan wannan falalan da Abdullahi dan Abbas ya yi tarayya da sauran iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, akwai wasu falaloli na musamman da suka keɓanci Abdullahi dan Abbas. Daga cikinsu akwai wato wannan addu'a da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Abdullahi dan Abbas, addu'a ta musamman, inda yake cewa Allahumma allimhu ta'wil, Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil. Allah ka sanar da shi ilimin addini, Allah ka sanar da shi ilimin tafsirin Alkur'ani. Wannan addu'a ce da take nuna falalan Abdullahi dan Abbas, wacce duk abin da za ka ji game da labarin Abdullahi dan Abbas a yawan ilimin shi da lakabin da ake mishi na alhabru ko albahar, duka ba za ka sha mamaki ba, saboda addu'a ce ta annabta. Kenan ɗungurungum ɗin ilimin Abdullahi dan Abbas da bunƙasa da ya yi a ilimin tafsiri, Wannan dukka yana daga cikin mu'ujizozi daga mu'ujizan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya yi mishi addu'an Allah ya fahimtar da shi addini, ya sanar da shi ilimin tafsiri. Saboda kasancewan Abdullahi dan Abbas wato yana kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa tun daga yarantan shi ya samu tarbiyya ta girmama manya da kuma wato sanin girman Allah da nisantan dukkan abin da ya saba wa bautan Allah. Abdullahi dan Abbas yana faɗi a wani hadithi da ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana na kasance ina goye a bayan Annabi a kan raƙumarsa, sai yake ce min, ya kai ɗan yaro, zan karantar da kai wasu kalmomi, inni u'allimuka kalimatin, zan karantar da kai wasu kalmomi, ihfazillaha yahfazuk, ka kiyaye Allah, Allah sai kiyaye ka. Mana ka bi dukkan umarnin Allah, ka nisanci dukkan abin da Allah ya hana, to Allah zai kiyaye ka. Ihfazillah, ka bi umarnin Allah, ka kiyaye dokokin Allah, tajirhu tujahak, zaka tarar da Allah a gabanka cikin dukkan abin da ka sa a gabanka. Idza sa'alta, in har za ka yi roƙo, fas'alillah, ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta, in za ka nemi agaji, za ka nemi taimako, fasta'in billah, ka nema daga Allah. Wa'lam, kuma ka sani cewa annal ummata, cewa lallai al'umma law ijtama'at, da za su taru gaba ɗayansu, ala an yanfa'uka bi shay'in, akan suna ƙoƙarin su amfanar da kai da wani abu komi ƙarancin sa, lam yanfa'uka, ba za su iya amfanar da kai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, sai da wani abu wanda dama Allah ya riga ya rubuta maka shi. Walau ijtama'u, kuma da za su taru, ala an yadurruka bi shay'in, don su cutar da kai da wani abu, lan yadurruka, ba za su iya cutar da kai da komai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alaik, sai da wani abu wanda Allah ya riga ya rubuta cewa zai same ka. Wa'alam, kuma a ci gaba ya ce, annama akhta'aka lam yakul liyusibaka wa ma asabaka lam yakul liyukhti'aka. Duk abin da ka samu a rayuwa wanda ya same ka, to dama Allah bai kaddari cewa zai kuskure maka ba. Abin da kuma duk ya kuskure maka, to Allah bai kaddara cewa dama zai same ka ba. Da wannan irin tarbiyyan da Abdullahi dan Abbas ya samu tun yana ɗan ƙaramin yaro, tunda Annabi ya ce ya gulam, wato ɗan ƙaramin yaro ne, ya samu tarbiyya da reno, ya samu aƙida mai ƙarfi, ya samu ilimi tsabtatacce ingantacce mai yawan gaske, wanda ya kasance har bayan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da karatu a wurin manya-manyan sahabbai da suka biyo baya. Daga cikinsu akwai Umar ɗan Khattab. Ya kasance mai tsananin biyayya ga Sayyidina Umar, ɗalibi mai biyayya nagari wanda ake sha'awan kullum a bashi ilimi saboda ladabin shi da biyayyan shi da irin son da yake yi wa ilimi. Ya kasance duk da matsayin shi da kasancewan shi Ahlul Baiti, wanda yana da matsayi na musamman a wurin sahabbai, suna girmama su, amma idan ya je kofan Sayyidina Umar don karatu, sai ya zauna a bakin ƙofa, baya ko iya yin sallama saboda karya katse Sayyidina Umar game da wani abu da yake yi muhimmi. Sai dai iska da ƙura da rana ya yi ta bugun shi a wannan wurin har sai Sayyidina Umar ya fito, sannan sai ya tambaye shi abin da zai tambaye shi, ya ɗauki abin da zai ɗauka na ilimi. Tun daga wannan lokacin yana ƙaramin shi, alama ta bunƙasa ta ilimi da fasaha da basira suka dinga bayyana a gare shi, wanda ya sa Sayyidina Umar a zamanin mulkin shi yakan shiga da shi cikin taro na manya-manyan sahabbai waɗanda suka halarci Badar. Yana zama da shi a wannan wurin inda ake tattauna manya-manyan matsaloli a addini. Wannan ya sa Abdullahi, wato Abdullahi dan Abbas, yana zuwa tare da Sayyidina Umar saboda ladabin shi da biyayyan shi da kuma basiran da Allah ya bashi da baiwar da Allah ya mishi a lokacin. Har waɗannan mutanen suka ce wa Umar, me yasa kake zuwa da wannan yaron? Mu ma ai muna da 'yan yara ƙanana, saboda haka mu ma sai mu riƙa shigo da su kenan. A Sayyidina Umar yana ƙoƙarin ya nuna musu matsayin wannan sahabin, sai ya bijiro musu da wata tambaya, yana tambayan su, me kuka fahimta game da abin da Allah yake magana akai a cikin suratu An-Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Sai kowa ya ce kaza, kowa ya ce kaza. Sai ya waiwayo zuwa ga wannan dan yaron Abdullahi dan Abbas, ya ce kai me zaka ce? Ya ce ni a gani na Wannan yana ishara ne zuwa ga rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato zuwa ga ajalinsa. Ya ce to ni ma haka nake fahimta. Sai waɗannan sahabbai suka ƙara fahimtar matsayin wannan ɗan yaro da abin da Allah ya mishi na baiwa. Haka ya rayu cikin ilimi, ya karantu a gaban sahabbai irin su Sayyidina Umar, bayan su Sayyidina Abubakar, ya karantu a gaban irin su Abdullahi dan Mas'ud da irin su Zaid ibn Thabit da irin su Ubay ibn Ka'ab. Ya kasance saboda ladabin shi yakan ja ragamar taguwar Ubay ibn Ka'ab yana tafiya, alhali Ubay ibn Ka'ab yana kai. Idan aka ce mishi yaya, ya ce sai ya ce haka nan aka umarce mu mu yi da malamanmu. Wannan yana nuna mana muhimmancin tarbiyyan yaro tun yana ɗan ƙarami, a ɗora shi akan ilimin addini, a karantar da shi aƙida mai kyau ta yadda zai tashi da tsarkakakken zuciya, ya tashi da basira, ya tashi da amfanin al'umma, ya zama shi ma baharu a ilimi, ya zama habru a cikin al'umma. Abdullahi dan Abbas ya rasu, ya rayu har zuwa ƙarshen rayuwan shi, inda ya rasu a shekara wato ta 67 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhali yana da shekara 70 a duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon amfanuwa da abin da muka ji game da tarihin wannan sahabi. Allah ya tashe mu tare da shi a ƙarƙashin jagorancin Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alkiyama. A nan za mu dakata saboda ƙurewar lokaci. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi na kuskure Allah ya gafarta mana, ya kuma fahimtar da mu kurakuranmu, ya ba mu ikon gyara shi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Tambayar wannan darasin: menene amsan da Abdullahi dan Abbas ya bayar ga Sayyidina Umar a lokacin da ya tambaye shi abin da idza jaa nasrullahi wal fatah take karantarwa? Tambayar wannan darasin: menene amsan da Abdullahi dan Abbas ya bayar ga Sayyidina Umar a lokacin da ya tambaye shi abin da idza jaa nasrullahi wal fatah take karantarwa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In uwa masu kallon Africa TV 3, ina muku lale marhaban, kuma ina ce muku Ramadan Karim. Muna taya ku farin ciki da zuwan watan Ramadan. Saboda haka muke gabatar muku da musabaka mai take Manzon Allah da sahabbansa. Musabakar Manzon Allah da sahabbansa musabaka ce za ta zo muku a kullum a cikin watan Ramadan, ta yadda za a bayyana tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko wani daga cikin sahabbansa, sannan a muku tambaya a ƙarshen halka. Ku haɗa amsoshi 28 a cikin kwanakin watan Ramadan, sannan ku aiko mana a wannan adireshin namu. Kyautukanmu suna da yawa ga waɗanda suka samu nasara. Kyautarmu ta farko, kujerar haji zuwa ɗakin Allah mai girma. Kyautarmu ta biyu kuwa ita ce laptop. Kyautarmu ta uku kuwa ita ce Sony tablet. Kyautarmu ta huɗu kuwa ita ce iPhone. Kyautarmu ta biyar kuwa ita ce Galaxy S4. Kyautarmu ta shida kuwa ita ce Galaxy S3. Daga na bakwai zuwa na 15, Galaxy Dos. Daga na 16 zuwa na 20, Galaxy Star. Ku kasance tare da mu a kullum da misalin ƙarfe 10 na dare agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 12 agogon Saudiya. Allah ba mai rabo sa'a. Ramadan Karim.